Sanata Natasha mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta ce ta yi farin cikin sake shigar da ita ƙara da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya yi, domin hakan zai ba ta damar bayyana hujjojinta kan zargin yunƙurin lalata da ta jefe shi da shi a baya. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya shigar da Sanata Natasha ƙaran ne a gaban kotu kan zargin ɓata masa suna, inda ya buƙaci ta biya shi diyyar naira biliyan 200. Watan Fabrairun shekarar 2025 ne Natasha ta fara zargin Akpabio da neman yin lalata da ita bayan rikicin da ya ɓarke a tsakaninsu, wanda ya kai ga dakatar da ita daga zaman majalisa na tsawon watanni 6. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Lawyers Without Borders da ta bayyana cewa aƙalla mata 'yan Najeriya 82 ne ke zaune a halin yanzu suna jiran hukuncin kisa a cibiyoyin gyaran hali daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Jami'ar ƙungiyar a nan Najeriya, Angela Uzoma Nwachukwu, ta bayyana hakan ne a yayin wani taron horarwa da ƙwarewa da aka gudanar a Abuja. Ƙasar Jamus za ta karɓi baƙuncin gasar kofin nahiyar Turai na mata a shekarar 2029. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta sanar da hakan. Shugaban UEFA ya ce tayin da Jamus ta gabatar ya doke na ƙasar Poland da kuma tayin da Denmark da Sweden suka gabatar tare. Hukumomi a India sun kama wata mata da ta shahara wurin safarar sassan jikin damisa. Matar mai suna Yang Chen an shafa watanni ana bibiyar ta a jihar Sikkim da ke kan iyakar India da China. Ana zargin matar da taka muhimmiyar rawa wajen ƙirƙirar hanyoyin yin safarar sassan jikin damisa da sauran dabbobi daga ƙasar India zuwa ƙasashen Nepal da Tibet da kuma China. Yang Chen da yana cikin jerin mutane da 'yan sandan ƙasa da ƙasa suka daɗe suna nema. Labaran Mata Midiya kenan na Asabar ɗin nan 6 ga watan Disambar shekarar 2025.